Yana ɗaya daga cikin dalilin da isa muke cewa kowanne mutum ya tsaya a matsayinsa zai fi zama alheri a gare shi. Dalilin faɗar wannan magana shine Malam Sa'idu Alhassan Jingir malami ne mai karantar da addini, sannan sai ya yi magana a gonar 'yan siyasa. To ƙila maimakon ya zo da fartanya sai ya zo da, ko kuma maimakon ya zo da lauje sai ya zo da gatari.
Ka san magana ka tana sarƙaƙiya.
Ai dole ni haka nake.
Sai ka fayyace.
To ai cewa aka yi id'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana.
Na'am. Cewa ai muzinin muzinin.
Ya haƙuri mana, bi na a hankali. Wannan kira da yayi, wannan magana da yayi, magana ce wacce ike nuna maka shi ba ɗan siyasa ba ne, amma kuma yana son ya yi magana a kan siyasa. Abin da nake so in magana a nan shine idan gaskiya ta zo a APC jam'iyya ta ce. Kuma na tabbata babu wani dalili da zai sa a ce idan ina siyasa in ce wane ne kaɗai nawa, wane ba nawa ba ne. In na faɗi wannan ni na yi kuskure.
In ko da ya kyautata.
Ko ai in dai na ce ina siyasa kuma ina neman mutane, ko ina neman a zaɓuwa ne, ko ina neman wa wane mutane, in dai wannan ne aikin, in dai wannan ne niyyar, to ina buƙatar kowa. Saboda haka a wannan bigiran shi fahimtarsa kenan. Mu kuma a matsayinmu na 'yan siyasa, zawo ya tamfatsa wa sanda.
Duk da cewa yana nuna a zaɓi jam'iyyar APC.
Ai ba batun a zaɓi jam'iyyar mu ta APC ne bigiran da ya sa muke tunanin cewa an yi tuntuɓan harshe ba. A Najeriya muke. Najeriya sai ma da aka kira ta amalgamated. Me ake nufi da amalgamation? Ɗebo nan, kamo can, jawo nan ka haɗa, abu ya zama guda ɗaya. Ba wai wani abu ne wanda muke tunanin cewa ba zai iya yiwuwa ba, tunda an gwada an gani.
To wai menene
Amma illar kawai shine maganar bata kamata ta fito ba ne kawai kwata-kwata.
Menene rashin kamata ta yana da mabiya, an san shi a duniya, an san shi a Najeriya, kuma na jagoranta wata babban ƙungiya addini, ana ganin Afirka ma baka mata. To dan kana ganin an kyautata maka ka ce mabiyanka su yi abin da kake so kuku ka ba da shawara, ba daidai ba ne?
Ka ji kuskuren.
Menene?
Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda gona ce ta malamai, ni ma bari in shiga gonar tashi. Shi ya shigo gonar mu ta siyasa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce ni ni ne, ya ce shi ba kowa ba ne.
Matsayin da yake da shi.
Kawai iyakarta kenan dai. Ni ba na so ka tsallaka daga karatun da na yi, kuma nan zan ajiye shi, ko ba zan matsa da shi daga wurin ba, domin na yadda da wanda yi magana kuma na yadda da maganar. Ina zuwa. Matsayin shi na musulmi mai karantar da addini, yana ƙungiyar addinin musulunci. In ka zo ƙungiya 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 a Najeriya, akwai wanda baya ma kallon Jingir din a matsayin malami, saboda shi kuma shi ma musulmi ne, saboda ba ƙungiyar su ɗaya ba. Misali nake maka magana. Shin kana tunanin in yi wannan kiran ya hada da waccan ƙungiyar?
Ai musulmi.
A tam kawai musulmin. Akwai wanda shi bai yadda shi musulmi ba ne.
Dan auta da dijjan Da tsohon shi kuma yana ɗaya daga cikin abin da Hausa suke cewa abin da babba fa ya hango, yaro ko ya hau icen rimi ba zai hau.
Ya haƙuri.
Kana ganin Kana ganin ya ce a yi musulun musulun ɗin ba yana hango wani romo ba ne?
Ba ta fuskar ilimi ba ne. Ba ta fuskar ilimi ba ne.
To ta fuskar-
Abin da babba ya hango, ana magana ne mu'amala, shekaru, daɗewa cikin da ake cewa daɗewa a bauta, yanci a nan take. Amma a harkar ilimi zan iya karantar da ɗan shekara 80 yanzu, in zaunar da shi a aji in karantar da shi. Kaga ila shi abin da na hango shi bai hango ba, ko abin da na sani bai ma sani ba. So waccan karin magana ce ta Hausawa, ajiye ta gefe. Ni ina gaya ma wannan maganar ba ta yi daidai da lokacin nan ba kawai.
To me ya kamata?
Kuma ba ta yi daidai da jam'iyyar mu ta APC ba kawai. Kuma ba a kyauta ma jam'iyyar mu ba, an jawo mata cece kuce ne kawai. Iyakar ta kenan, malam.
To da me ya kamata a ce yayi?
Kawai idan zai kira ga jama'a, ya tallata wanda ike so ya tallata, ya faɗi manufofinsa, ya kuma kira jama'a, ya nemi wayar musu da kai akan abun da ban sani ba wanda ake yi, wanda yake tunanin ana yi amma mutane ban sani ba, kuma alheri ne, sai ya faɗi wannan. Amma ƙasa irin Najeriya ka daga ta kawai ka ce kuma dole ko kuma ya kamata ko kuma bai kamata wani ya ƙi, misali, duk wannan kalma ce yasasshiya a gurin mu 'yan siyasa, domin mu tarkato mutane muke yi, kalama muke.
Inda babu ma zuwa muke mu tona mu ɗauko. Ka san kwartan gyaɗa? Wasu kwarto suke cewa, mu kalan gyaɗa muke zuwa.
Ko kwalto.
Eh, ko kwalto, duk wanda ka kira. Ai fatanya hadda kwano, wani ma hadda aniniya muke zuwa. Ka gama tonon ƙareta ɗaya za ka ɗauka a wannan ramin. Me ya kai? Saboda kana neman amfanin ƙwaya ɗayar ka jefa ta, samu biyu can ka samu uku, har ka tara kila ka cika 'yar tasar kada ka tafi da ita. A siyasa haka ɗan siyasa yake, a siyasa haka ɗan siyasa yake neman jama'a. A siyasa baka yakice wani, a siyasa baka cewa baka tare da wani, saboda a harkar ta siyasa ba addini ba ce kacokan, amma akwai addini a cikin siyasa, amma babu ruwan siyasa da addini. Shikenan, ba ruwan siyasa da addini na faɗa, amma akwai ruwan addini da siyasa. Me yasa na faɗi haka? A cikin siyasa in na yi ƙarya, na san na yi ƙarya, Allah ba zai bar ni ba. In na ci zalun, na ci zalun, Allah ba zai bar ni ba. In na tauye hakki, a cikin siyasa kenan. In na yi ha'inci, duk abin da na yi a matsayina na musulmi sai na lura da wannan abin. Don haka kaga kenan ashe addini na siyasa ta, amma siyasa ta addini na ba. Mu kalli wannan, babu ruwanmu da girman da mutum yake da shi wanda muke tunanin in yayi kuskure ba za mu gaya masa ba. Mu a tunaninmu shine soyayya. Idan dan kana son mutum, ko in dan kana son mutum dan yana jam'iyyarka, idan ya kuskure kawai sai ka lulluɓe kuma ka ce kuma gaskiya ce, to kai ma baka so gaskiya ba, kuma baka san gaskiya ba, kuma baka taimaki gaskiyar ba. Amma Allah ta yi in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Ta ina zaka taimaki Allah? Sai da faɗar gaskiya. Ta ina zaka taimaki Allah? Sai da aikata adalci. Ta ina zaka taimaki Allah? Sai da ƙaunar duk abubuwan da kake tunanin shari'a ce ta gindaya maka, ka tsaya a wurin. Saboda haka ƙasa irin Najeriya ba ƙasa ce ta musulmi zalla ba, kuma musulmin ma, kuma musuluncin ma, Allah ce maka la ikraha fid din qad tabayyana rushd min al ghaib. Addinin kenan fa ya ce la ikraha a ciki kenan fa, babu tilas. To ina ga siyasa, ina ga zaɓe, ina ga tallan ɗan takara? Ba daidai ba ne, na ce ba daidai ba ne. Wannan ita ce fahimta ta, ko ka jawo shi. Na faɗi ya fahimta ta kuma gaskiya ta kenan, kuma ba zan matsa daga kan haka ba. Don Allah a gyara. Muna buƙatar kowa, muna buƙatar goyon bayan kowa, muna son mu tafi da kowa, don Najeriyar Allah ne ya haɗa mu ya ce mu zauna tare. Musamman barin ɗauki wani abu guda ɗaya. Idan gaskiya ne, in gaskiya ne Malam Sa'idu Alhassan Jingir yana son ya taimaki Muslim Muslim ne, in yana so ya taimaka, to ya yi ƙoƙari a jiharsa ya ba da shawara, ya shiga ya fita, ya yi lallashi a rinka ɗaukar deputy gwamna musulmi. In gaskiya ne fa nake ma magana, in kuma addinin yake so ya taimaka, in kuma yana yi don addinin ne, in kuma yana so ya taimaki addinin ne, ko kuma in yana son haɗin kai ne, ko kuma yana so ya nuna yana da wani ƙwazo ne, ya shiga ya fita da lallashi da barin haƙuri da iya siyasa da kowanne abu da ya san zai iya a jiharsa ta Filato a riƙa ɗaukar musulmi deputy gwamna fakat.
Muna godiya, ɗan auta.
Na gode.